Bukatunta na yau da kullum gwargwadon ikonsa, to lalle wajibi ne a kansa ya tanada daidai ƙarfinsa domin ya sauke abin da Allah Madaukakin Sarki ya ɗora masa. Abinci ne, abin sha ne, sutura ne, harkar lafiya ce, sai babban shine ilimi. Lallai haƙƙi ne na wajibi akan miji ya ilmantar da matarsa daga ran da ta zo gidansa. Ba haƙƙi ne na ganin dama ba, ba mustahabi ba ne, ba ra'ayi ba ne. To amma yanzu abubuwan sai dai mu ce Allah ya ji kan musulmi. Za ka ga dara ce take cin gida. Su iyayen namu malamai sun fi ba da matsala irin waɗannan abubuwa. Sai ka rasa a ina gizo yake saƙa. Sun gwammace su ma dai su tura makaranta, gama fa mai ƙoƙarin. Amma wani daga ran da ya kawo ta, ai ta samu na sallah, shi babban shek ne. Amma ita kuma dai sai dai Allah ya ji kan musulmi, sai ka rasa a ina ta fara karatun, ina ta tsaya. A gurguje ga malamanmu, sai haƙƙi wanda yake kowanne ɓangare macen da namijin za su haɗu su sauke wa kansu. Rabbul Izzat wal Jalal yana cewa a yi taimakekeniya akan abin da yake daidai da alkhairi, kada a yi taimakekeniya akan abin da yake ba daidai ba, saban Allah. To lallai shari'a tana neman su lallai su girmama junansu. Wannan haƙƙi ne kowa sai ya bayar, ba iya miji ne zai yi ba, ba iya mace ce za ta yi ba. Abu na biyu, riƙe sirrin juna. Haƙƙi ne akan kowanne ya riƙe sirrin juna. Ita ta riƙe sirrinsa, shi ma ya riƙe sirrinsa. Wannan abu ne na wajibi. Duk da dai mun daɗa shigowa wani lokaci, sai dai Allah ya ji kanmu. Daga an yi wa amarya aure, sai ga ƙawayenta suna zuwa, wai hatta kazar da za a ci wai sai an rage musu. Sai ka ce da kuɗinsa haka.